أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, yau 2 ga watan Ramadan shekara ta 1443, wanda ya zo daidai da 3 ga watan 4 shekara ta 2022. Da izinin Allah za mu tashi aya ta 165 a cikin Suratul Baqara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa minan nas, akwai daga mutane, man yattakhidhu min dunillahi andadan, man yattakhidhu andadan, wanda yake riƙar sa'anni da kishiyoyi da kini min dunillahi kuma bayan Allah. Suna ganin abin da Allah zai yi su ma wai za su iya yi, ko kuma a abin da ya cancanta a yi wa Allah su ma ya cancanta a yi musu waɗannan kishiyoyin da suka riƙa. Yuhibbunahum, amma suna son su, ka hubbillah, kamar irin san da ya kamata a yi wa Allah. Wallazina amanu, waɗanda suka imani, ashaddu hubban lillah, su ne mafi tsananin so lillahi ga Allah. Sanda mu'minai suke wa Allah so ne mai tsanani. Walau yara allazina zalamu idh yarawna al'azab, da allazina zalamu, wanda suka cuci kansu ta hanyar haɗa Allah da wani, shine shirka. Yara, za su ga, idh yarawna al'azaba, lokacin da suka ga azaba, to a nan za su san annal quwwata lillahi jami'a, cewa ƙarfi fa na Allah ne baki ɗaya, ba wani wanda ya sai kusa ma da Allah ballantana ya tamkarsa ko ya sa'a da shi. Wa anna Allah shadidul azab, Allah haƙiƙaninsa, wa anna Allah shadidul azab, haƙiƙa Allah mai tsananin azaba ne ga wanda suka tara wani da shi. Ayar da ta gabata, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa rahmanur rahim inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layl, har zuwa ƙarshe. Me take nunawa? Ayoyi ne da suka tabbatar mana da cewa wannan halittu da muke gani na sammai da ƙasai da ruwaye da canjawar dare da rana da jirgin ruwa da yake hawa ya tsaya a kan ruwan daram duk da nauyinsa, da iska da take tasowa da Allah yake sarrafa ta iri-iri, sarrafawa daban-daban. To wannan diddan ta menene? Don ta tabbatar mai ilahukum ilahun wahid, cewa lalle abun bauta abun bauta ɗaya ne. To shine Allah yake nuna mana duk da wannan alamomi da waɗannan ayoyi, amma wa minan nasi, akwai daga mutane masu taurin kai, man yattakhiz, wanda suke riƙar andadan kishiyoyi min dunillahi kuma bayan Allah. Kenan waɗannan ayoyin da alamomin duk ba su ƙara musu komai ba, ba su sa su kaɗai ta Allah da bauta ba. Maimakon haka suna ma haɗa shi da wasu a cikin bauta. Shi sa aka ce qul unzuru ma za fi samawati wal ard wa ma tughni al ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Ku ta duban sammai da kasai da abin da yake cikin su da yadda ake sarrafa abubuwan da suke cikin su na rana, amma wannan duban ba zai Wadatar da mutanen da ba su da imani ba. Na haka waɗannan duk da waɗannan alamomi, amma suna riƙar kishiyoyi ga Allah. Yuhibbunahum, suna son su, alal batil, a bisa barna, ka hubbillah, ka hubbil mu'minina Allah, kaman yadda muminai suke son Allah, alal haqqi, a bisa abu na gaskiya. San da muminai suke wa Allah so ne na gaskiya. San ko da kafirai suke wa ababen tara wasu, wannan so ne na ƙarya. Domin me? Domin ba za su amfanar da su komai ba. Ba za su iya amfanar da su komai ba. Afa man ya khaluqu kamar la ya khaluqu? Wanda yake halitta ya zama daidai ka wanda baya halitta? Wanda in kace su zo su da daidai kamar kuda, ba za su iya ba. In wani abu na jikin kuda ya subuce, kace su dawo su mai da kamar sa, ba za su iya ba. Ashe san da suke musu so ne na ƙarya, amma muminai fa son da suke wa Allah so ne na gaskiya. Saboda walaisa na'ihatu kathakala, kamar wani karin magana ne na Laraba, walaisa na'ihatu kathakala, wacce ake hayo ta ta zo ta yi kukan kyara a gidan mutuwa, kukanta ba kamar na wacce aka yi wa mutuwar ba ne, ba kamar na matan mamacin ba ne, ko ba kamar na uwar mamacin ba ne, ba kamar na 'yar mamacin ba ne, domin su kukansu na gaske ne, ita ko wancan kukanta na tara mata kuɗi ne. To haka san da mumine suke wa Allah su ne na gaskiya. Kuma wannan shaida ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala da yawan muminai. Bal Allah ya kara da cewa a'a, wallazina amanu ashaddu hubban lillah, waɗanda suka imani su ne mafiya tsananin so ga Allah. Kaga shaida ce daga Allah gare su. Wannan shaidar ta zo a Suratul Ma'ida. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Kaga Allah ya ba da shaida. Allah in ku kun yi shirka kun ridda, to Allah sai ya tafiyar da ku, sai ya zo da wasu mutanen yuhibbuhum wa yuhibbunahu, suna san sa, yana san su, su ma suna san sa. Kaga shaida ce daga Allah cewa muminai masu san Allah ne tabaraka wa ta'ala, saboda san da suke masa da girmama wanda suke Allah, la yushrikuna bihi shay'a, ba za su yadda su haɗa shi da wani ba, sun san ba wani abu da zai daidai da shi. Bal ya'budunahu wahdahu, shi kadai suke bautawa, wa yatawakkaluna alayhi, gare shi kadai suke dogaro, wa yalja'una, gare shi suke fakewa shi kadai, fi jami'i umurihim, a baki ɗayan al'amuransu. Naka shi suka sa a gaba, ba sa waiwaye dama, ba sa waiwaye hagu, ba sa juyawa da baya, Allah kaɗai suka sa a gaba. Wannan ya nuna sanda suke mu'minai suke wa Allah so ne na gaske, bal ba irin sanda kafirai suke ba ne, domin so ne na ƙarya. Walau yara alladhina zalamu, da za ka ga waɗanda suka cuci kansu, iz yarawna al'azab, lokacin da za su ga azaba ƙuru-ƙuru, a nan za su tabbatar annal quwwata lillahi jami'a, lalle ƙarfi na Allah ne, ba wani wanda yake da wani ƙarfi ko kataɓus, ko yake da wani dabara da zai iya yi, ko yake da wani mataimaki sai na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kafirai za su tabbatar da wannan gobe alkiyama lokacin da suka ga azaba ta zaike musu ƙuruƙuru. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ƙarfafa wannan aya da faɗinsa da ya ce walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim, da zaka ga azzalimai an tsaye da su gaban Ubangiji, yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, shashan su yana mai da magana ga shashi, waɗanda suka batar da wasu suna mai da shashi, suna mai da musu da martani, waɗanda za mu faɗe su aya ta gaba. Waɗanda suka ja wasu zuwa hanyar ɓata A ranar za su dinga rigima da su, suna jayayya, suna faɗa, suna faɗar abin da za mu faɗa a wannan aya da za ta zo yanzu da kuma ayoyi makamancinta da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce iz tabarra alladhina tubi'u.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Ya ce walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'an. Da za ka ga waɗanda su ci kansu lokacin da za su ga azaba, a nan za su tabbatar cewa ƙarfi na Allah ne. Washe ne haka za ta faru? Iz tabarra alladhina tubi'u, lokacin da waɗanda aka bi su akan hanyar ɓata, tabarra'a, za su barranta, su nemi su kuɓutar da kansu, su nemi su zamar da kansu, min alladhina taba'u, daga waɗanda suka bi su. Me yasa? Wa ra'awul azab, saboda sun ga azaba. Duk wanda ya yadda ake bin sa akan bata da wanda shi kuma ya yadda yake bin wani akan bata, to a ranar za su barranta da juna. Wanda ake bi ya ce shi bai san wanda yake bin sa ba, shi ya sa shi ba ruwansa. Shi kuma wanda ya bi yana cewa a'a, ai shi ya ja shi, shi ya batar da shi. Wanda a ƙarshe Allah zai tattara su ya ce la takhtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id. Kar ku tsaya kuna jayayya a gabana, duk ku tafi. Na riga na tada muku narko da tun a duniya na gaya muku, haka ku je ku haɗa cikin wannan narkon. Wa taqatta'at bihim al asbab, al asbab sababan haɗuwarsu kowane iri ne a ranar zai yanki. Idan abotaka ce, a ranar abotaka za ta ɓaci. Allah ya ce mai al'akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Wanda suke ƙaunar juna a duniya akan ƙarya, akan zalunci, akan hanyar ɓata, suna 419 ɗinsu ne, suna haɗuwa su yi zambar su ne, suna haɗuwa a wani gurin lalatar su ne, suna haɗuwa a gurin shaye-shayen su ne, suna haɗuwa a gurin ƙulle-ƙullen abubuwan su ne. To wannan soyayyar a ranar za ta zama babu ita, za su zama maƙiyan juna. Wannan yana la'antar wannan, kai ka ja ni, wannan yana la'antar wannan, a ai ni ba ni ka ba, kai ne, ai me yasa ka biyo ni, ai kai ne ma ka dinga ziga ni ne, haka dai a junansu. To kaga wannan sababin na me, na abotaka da soyayya a wannan rana shi ma zai kare. Shi na Allah yake faɗa game da mala'iku, inna mattakhadtum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum fil hayatid dunya thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'dan. A ranar alkiyama shashen ku zai dinga kafirta shashe, shashen ku zai dinga la'anta shashe. Amma duk me wa ma'awakum an-nar, Allah ce duk makoma ku da wuta ne baki da. Haka kenan kanka yadda dan rudu dan abun duniya ka bi wani, kai ko kuma a dinga ziga ka, yan mabiya su ziga ka, ka bi mummunar hanya saboda zigar da ake ma. To in irin wannan rana ta zo, me zai faru? La'anta juna ne, kafarta juna ne, soyayya za ta juye ta koma ƙiyayya. Idan kuma a shugabanni ne, saboda su ne shugabanni, saboda su ne jagorori, suna da ƙarfi na mulki ko suna da ƙarfi na kuɗi ko suna da ƙarfi na kaza na jiki, suka zama wasu jarumai, shi sa na ƙasa suka bi su akan hanyar da ba daidai ba, to shi ma a ranar da za a barranta. Shi ne Allah subhanahu wataala yake faɗa game da wannan. Qala allazina istakbaru lil ladzina istud'ifu ana nusaddannakum 'anil huda ba'da iz ja'akum bal kuntum mujrimin. Wa qala allazina istud'ifu lil ladzina istakbaru bal makru al-layli wan nahar id ta'muruna an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Gani ko? Raunana za su faɗa ga masu girman kai.
Ko kuma masu girman kan za su ga ya raunana sai mu muka hana ku ba hanyar shari'a, bayan shari'a ta zo muku, kuma dama masu laifin da shi sa kuka biyo. Wanda za su gaya musu ke inda ba dan masu laifin ba ne, me yasa kuka biyo mu kuma? Su ma sai su maida musu da amsa. Wa qala allazina istud'ifu lil ladzina istakbaru, rauna nan na ƙasa sai su gaya na sama manyan, bal makrul layli wan nahar, wai suna rantsuwa da juyawa dare da rana. Ista'muruna an nakfura billahi, ku kuke cewa mu kafircewa Allah, wa naj'ala lahu andada, ku kuke cewa mu sa masa kishiyoyi. Abinda za su dinga kenan. To a nan ne wa asarun nadamata, sai kuma na da ɓoye masu ka san nadama ce, nadama ba a iya bayyana ko sai mutum ya juya bayana, ayyo Allah, ayyo Allah, ba a jin abin da yake faɗa masu su. To shi na Allah ce wa asarun nadamata lamma ra'aw al'azab, za su ɓoye nadama lokacin da suka ga azaba. Saboda me? Babu kuma wata dabara, babu wata hanyar kuɓuta. Allah ya ce waja'alna al-aghlala fi a'naqil ladina kafaru, za mu sanya maruruwa a wuyan waɗanda suka kafara. To Allah zalunta su yi? Adalci ne, abinda suka yi ne aka saka musu. Isa Allah ce hal yujzauna illa ma kanu ya'malu, ba wani abu aka yi musu sakamako ba sai irin abin da suka aikata. Domin ma rabbuka bi zallami lil abid, Ubangiji ka baya cin shinge, baya zaluntar bayi, ko da mithqala zarratin, ko da da ƙwayar zarra. Yau shi sabab ɗin nan ta yi mutum ya ce me, ta yi ce a wallahi iri bata shaidan ne, wallahi shaidani ne ya ja ni kaza kaza ko. To shi ma shaidan a ranar zai ce bai san ka ba. A wannan ranar shi ma zai nemi kuɓuta daga gare ka. Ka ganni ne? Washe ni ce ma kaza, washe ni gaya ma kaza. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li 'alaykum min sultan ko illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Shi ma abin da zai kenan. Shaidan zai faɗa idan aka hukunta al'amari aka ce ko wayannan aka tattara gashi nan ashabu sa'ir ne wa ashabu shimal ma ashabu shimal fi samumin wa hamim wa dhillin min yahmum la baridin wala karim. An wannan wariyar shaidan sai ce inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq, Allah ya muku alƙawari na gaskiya, wa'adtukum, ni ne muku alƙawari, fa akhlaftukum, na saba muku alƙawari na dama da ƙarya ne, amma sai kuka zo kuka bi. Gani ko? Wa ma kana li alaikum min sultan, amma ku sani fa bani da iko akan ku, ba da wani ƙarfi, illa an da'utukum, kawai ni fa aiki na gayyata ce, in kun ga dama ku zo, in kun ga dama ku ki zuwa, amma fastajabtum li, sai kuka amsa mu. To dan haka fala talumuni wa lumu anfusakum, me yana ku ki zuwa ku ce ba za ku zo ba? Ko yana da uzuri ko ba shi da shi? Domin ai an gaya mana makiyin mu ne dama, inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Wa inda yake gayyata yan sa'ir ne, to ya kuka bari kuka zama yan sa'ir kenan? Kamar haka yake faɗa. Kuma da Allah ya gaya mana alƙawarin sa ko wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubtikunna azalan wala amurannahum fala yughayyiruna khalqallah. Ga wannan abin Allah ya mana bayanin wannan, sannan ya gaya mana cewa maƙiyin ne, sannan a ya zama ɗan sa'ir yake kira kuma aka amsa masa. Naka a nan sai ce fala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni, ku zargi kawunan ku. To wannan shi ma in ka ce shaitan ne, to gashi shi ma istabarra allazina tubi'u min allazina tabu, tsakanin mutum da shaitan shi ma abin da za a yi shaitan ya nuna shi ma bai san wannan ba, kawai dai gayyata ce yayi kuma aka amsa masa. Dan haka fala talumuni wa lumu anfusakum. Allah subhanahu wataala ya tsare mu da haɗawa irin wannan yanayi. Naka wa taqatta'at bihim al-asbab, idan sababi ya zama zumunta ce, saboda dan uwanka ne kai da ka bi shi a hanyar bata, a danginmu ne, a kabilanmu ne, a ɗan garinmu ne, haka ka san haka ka taya shi akan wannan, Wanda sun fassara asbab da al'arham, zumunta. To shi ma a nan wa taqatta'at bihim al-asbab, wannan zumunta duk a ranar za ta kare, za a yi barin barin saboda kowa yana ta kansa a wannan rana. Na'am. Wa qala alladhina na'am.
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Wa qala alladhina ittaba'u, waɗanda suka bi ɗin nan saboda me wannan law anna lana karratan, ina ma buri ne, ina ma akwai damar karratan komawa duniya, fa natabarra'a minhum, mu ma mu ce ba mu ba su, kama tabarra'u minna, kamar yadda suka nuna yau su ma ba su san mu ba mu ba su. Wai da za a koma duniya yau suka sake gayyato mu, mu zo mu bi su, za mu ci mu ma ba mu san ku ba. To amma ina akwai komawa ne? Babu komawa duniya, babu komawa. An zo kenan, Allah subhanahu wataala ba zai saurare su ba. Wai a wannan halin da suke faɗa ba zai yi ba. Zalika yurihimullahu a'malahum, haka Allah zai nuna musu ayyukansu da suka yi a duniya a gobe alkiyama, hasaratin alaihim, ta zama nadama a gare su, suna cizon yatsa ana mai ko hasaratin alaihim, ta zama hasara tare da su. Me yasa za ta zama hasara? Saboda wani aikin da suke suna ganin na daidai ne, to kuma a ranar duk za a rushe shi, za su kuma ba komai ba ne aikin da suka yi, ba shi ba kan daidai suke ba, ko dai saboda ba ikhlasi a ciki, ko in ba ikhlasi me ba ruwan Allah da shi, ala lillahi dinul khalis, ko saboda ba mutaba'a, ba biyayya ga manzon Allah da sunnarsa sallallahu alaihi wasallam da ta sahabbansa a cikin wannan abu. Idan aka rasa waɗannan biyun, shi ma aiki sai ya zama me? Sai ya zama hasarat. Mutum yana zaton ya yi wani abu mai yawa, wataƙila yana ta ɓata dare, yana ta ɓata rana, yana ta jijjiga, yana ta kashe kuɗi a wasu abubuwa, yana can wai wannan abin lada yake kawo masa. Amma saboda ba waɗannan abubuwan guda biyu, sai ya zama me? Sai ya zama hasaratin alaihim, ko dai ya zama nadama ko ya zama hasara. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masal ladina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rih fi yawmin 'asif la yaqdiruna ala shay. Sannan Allah ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Mun tunkara aikin da suka yi sai muka sanya shi ƙura a bar watsawa, kamar gari ko toka, iska ta taso duk ta watsar da ita. Suna zaton tarin abin yana nan, sai su je su ga babu komai a cikin kundin, ba komai, sai dai ɓata lokaci da aka yi a duniya. To wannan shine abin da zai samu waɗanda suka tara Allah da wani a cikin ayyukansu, ko kuma suka yi aikin ba ikhlasi, shi ma shine tara da Allah da wani, amma ƙaramin tarawa kenan, ko kuma aka yi aikin bai zama ya dace da bin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma hum bi kharijin minan nar, ba za su taɓa fita ainihin daga wuta ba. Waɗanda suka mutu akan wannan hali na tara Allah da wani, har aka je suka yi wannan jayayya da wani da abokan tarayyar tasu, to wannan aikinsu za su tara ba komai, sannan kuma aka sa su a wuta, ba za su taɓa fita daga ciki ba. Shi na Allah ya fassara da faɗinsa da ya ce innal ladhina kafaru innal ladhina kazzabu ko bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabul janna la tufattahu lahum abwabus samai wa la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Waɗanda suka ƙaryata da ayoyin, Suka yi girman kai ga barinta, to la tufattahu lahum abwabus sama, ba za a buɗe musu ƙofar sama ba inda aikin zai tafi ya zama karɓaɓɓe. Domin innal abrara, kalla innal abrara lafi illiyin, aikin su sama yake tafiya. Allah yana karɓa. Ko manzo Allah dai mana bayanin lokutan ɗaukaka ayyuka zuwa sama, lokacin sallar alfijir da lokacin sallar la'asar, ko da mala'iku suke mai ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar wa yajtami'una fi salatil fajr wa fi salatil asr. Mala'iku suna bibiya aiki, shifting da suke yi na safa da na yamma, suna tattaruwa a sallar la'asar, suna tattaruwa a sallar asuba. Na sallar asuba za su tafi zuwa ga Ubangiji su daga ayyukan bayi. Ubangiji ya tambaye su, ya kuka bar bayina? Sai taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun. Mun bar su, mun tarar da su suna sallah, mun baro su kuma yanzu ma sanda suka zo da asuba suka ce suna sanda muka baro yanzu ma suna sallah. Haka su ma na la'asar. To kaga lokacin kenan aiki na bayi sama ake daga shi. Sa'annan na duk sati sati ko na ranar Alhamis, wanda manzala da aka tambaye shi me yasa yake azumin Alhamis, ya ce rana ce da ake daga ayyukan bayi, ina son a daga aiki na ina azumi. Kaga shi ma rana ne kenan ayyukan bayi sama ake daga shi. Sannan sai watan da ya gabata, watan Sha'ban da ya gabata, shi ma wata ne kuma na daga ayyukan bayi na shekara, wanda ya zo hadisin Usama da ya ce ban ganka kana azumi kamar yadda kake a watan Sha'ban ba. Ya ce shaharun yaghfulu nasu anhu wa huwa shaharun yarfa'u fihi a'malul ibadi ila rabbil ibad ko ila rabbil alamin. Wata ne da ake daga ayyukan bayi zuwa rabbil alamin, ubangijin duniyoyi, ayyukansa na shekara kuma za a tattara a daga. Duk wanda ya nuna mana ashe ayyukan bayi daga su ake zuwa sama wurin rabbil alamin. To shine a nan ya ce la tufattahu lahum abwabus sama, ba za a buɗe ƙofar sama domin aikinsu ba karɓaɓɓe ba ne, da haka ba hanyar da zai wuce je gurin rabbil alamin. Sannan wala yadkhuluna aljannata, ba za su shiga aljanna ba hatta yalijal jamal fi sammil khiyat, sai dai idan raƙumi zai shiga ta ƙofa allura. In raƙumi zai iya shiga ta ƙofa allura, to waɗanda halinsa ya zama ɗin nan, to su ma za su shiga aljanna kenan. Wannan daɗa nesanta su da me? Da aljanna, kuma da nunan dawwamarsa a cikin wuta. Shine cewa ma hum bi kharijina minha, ba za su taɓa fita daga cikin wuta ba. Allah subhanahu wataala ya mana tsari. Na.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Allah subhanahu wataala ke daɗa tabbatar mana da cewa halittun ƙasan nan nasa ne, shi ya kaɗaita da yinsu, kamar inda ya gaya mana alamomi a baya wanda suke nuna lalle shi ne ya halicci halittar nan kuma shi ya cancanta a bauta masa. To haka nan dukkanin halittar nan shi ya kaɗaita da yinta. Daga ciki har da mai abin da muke ci, ba mu ba, abin da muke ci ma Allah ne ya halicce shi. Shi ne ce ya ayyuhan nas, ko mutane, kulu mimma fil ardi, ku ci duk abin da yake bayan ƙasa, amma da me? Da sharadi, halalan. Na farko ya zama halin kasancewarsa halal ne, wanda aka halatta muku ne. Tayyiban, ya zama mai tsarki ne, ba wanda yake gurɓatacce ba, ba wanda yake kuma na haram. Tayyiban, daddada, tayyiban, tsatsarka. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kakku bi Matakan shaiɗan, kakku bi tsarin shaiɗan. Innahu, haƙiƙa shaiɗan, lakum adu, maƙiyinku ne, mubin, mai bayyana ƙiyayyarsa. Domin abin da ya fitar da babanmu daga annabi Adam muka faɗo wannan ƙasa wanda muke shan wahala, ko bayan da Allah ce da Allah ta ju'a fiha wala ta'ara, ba yunwa ba tsaraici, wala tazma'u fiha wala tadha, ba kishirwa ba shiga rana. Amma ya zo ya fitar da babanmu muka zo gidan rana, gidan kishirwa, hadda ruwan kwatami ba da ana watsowa. To ai kaga babban maƙiyin mu ne. Yace inna ma ya'murukum bisu, kadai dai shaiɗan yana umarta ku ne da mummunan aiki, wal fahsha, da kuma mummunan aiki, wal fahsha, da abin da yake alfasha, duk abin da ya zama yayi muni. Ka iya cewa wancan abin da yake ainihin haramtawa na zahiri, da kuma wanda yake ainihin haram ne, ko da wanda mutum waɗanda suke ba a zaton cewa haram ne, amma saboda muninsu ainihin shari'a ta haramta su. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, shi yake sawa ku gaya wa Allah abin da ba ku da sani, ku ce Allah ne shi. To wannan aya tana nuna mana halaccin abin da yake cikin ƙasa. Allah ya, kamar yadda ya faɗa wasu ayoyi da dama, ya yi su ne domin mu. Kamar yadda ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shine ya halitta muku duk abin da ke cikin ƙasa baki ɗaya. Sannan ya ce qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq. Waye ya haramta muku adan Allah da ya fitarwa da bayansa da abin da yake daddada na daga abinci? Waye haramta muku shi? Qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min rizqin faj'altum minhu haraman wa halalan qul Allahu azina lakum am 'ala Allahi taftarun. Wannan mai da martani ne ga waɗanda suka haramta a kansu wani abu, alhali Allah bai haramta musu ba. Misali kamar Nasara da suka haramta wa kansu wasu dabbobi. Asali ma tun ma za mu ce jahiliya har su sun haramta a kansu wasu dabbobi, dabba da ta gama haihuwa ko ta tsufa, to shikenan sun canfa ta, ba a yanka ta, sai dai ta zama ita ta mutu da kanta. To waye haramta musu su yanka ta? Irin wannan Allah ya bai da magana game da su a suratul ma'ida: ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin alladhina kafaru yaftaruna 'ala Allahi al-kadhib. Allah bai haramta musu wannan nau'o'i na dabbobi ba, sai dai kafirai su suka kirkiri ƙarya suka danganta Allah cewa wa'annan dabbobi haramun. Su ma nasara suka haramta kansu wasu abu, alhali me Allah bai haramta musu ba. To duk wannan menene? Wannan khutuwati shaitan. Shi sa ce wala tattabi'u khutuwati shaitan, kar ku bi tarkon shaitan, domin shaitan shine zai riya mutum abu ya wahal da kansa, ko ya dora masa abin da Allah bai dora masa ba ya wajabta a kansa, ya ta fama, ya ta wahala, ya ta kici-kici a kai. Ko abin da Allah ya halatta masa Allah bai kuntata masa ba a ciki, shi kuma ya zo ya kuntata masa, musamman na daga abubuwan ci. Wani ya ɗora kansa kaza, ai shi ya haramta shi ba zai ci ba. To wannan menene? Khutuwati shaitan. Shi sa suka zo da maganganu da dama. Khutuwati shaitan ya hada da ayyukan sabo. Khutuwati shaitan ya hada da bakannan da ka san zai ma wahalar ka cika. Mutum ya ce ya ɗora kansa daga nan zai je maka a ƙasa, shi da suna yana ganin me? Yana ganin ibada ne, amma Allah ya ɗora masa. Allah ta yi me? Wa'azin fi nasi bil hajji ya tuka rijalan ya rijalan wa ala kulli dhaminatin min kulli fajin, da kuma can da yi maganar me cewa haji sai wanda yake da iko, shi ma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna sai me? Sai wanda yake da iko, amma wani kuma sai ya dora kansa. Haka wannan khutuwati shaitan, a gani ko? To haka mutum ya dora ya haramta kansa wani abinci, shi ma khutuwati shaitan ne. Bayan Allah bai haramta, in zaka ci ka ci, ba za ka ci ba ka bari.
Shi sa manzala idan ka zo da abinci, in yana so sai ya ci, in baya so sai ya ci, a ku ci. A ce haramun ne, ta ba haramun ba ne, ni dai ban saba da shi ba. Shikenan, ba zai aibata shi ba ma, dan kada kuma wani ya kyamace shi saboda manzala ya aibata shi, ko wani ya ce a ai ya ɗauke shi a matsayin sunna, a ba zan ci ba. Me yasa manzala ya aibata shi? Manzala baya aibata wani abinci. In yana so sai ya ci, baya so sai ya bari. To don haka waɗannan duk suna daga cikin me? Khutuwati shaitan. Kai duk wata hanya da shaitan zai biya halakar da mutum, sunanta me? Sunanta khutuwati shaitan. Sunanta khutuwati. Allah can ya gaya mana a suratul Nur, ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan. Kakkubi khutuwati shaitan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء. Kakku yadda ku dinga bin hanyar shaitan, ba dan farala Allah ba, ba wanda zai tsarkaka gare ku daga bibiyar matakin shaitan. Zai iya sa wa kowa tarkonsa kuma ya taka. Isa ibn al-Jauzi ya yi littafinsa akan wannan tarkunan shaitan, ya kawo inda shaitan yake shiga masu ibada, ya kawo inda shaitan yake shiga masu kuɗi, ya kawo inda shaitan yake shiga malamai da ustazai da alarammomi da waye, duk ya bayanin yadda shaitan yake shiga su masu taka ta shaitan. Ya kawo inda yake shiga masu kuɗi da kowa ma, yadda shaitan bai bar kowa ba yake shiga. Isa Allah nan ya tsoratar da mu, la tattabi khutuwati shaitan. Duk wata hanya suka dunkule a dunkule, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya ce, kai duk wata hanya ta bata sunanta mai khutuwati shaitan. Yanzu mutumin da wai yana neman albashin da zai biya malaman makarantarsa, duk tunaninsa ya kare, sai je ya je ya saci 'yar makarantarsa, an zo an biya shi kuɗin fansa da su zai biya albashin malaman makarantarsa. Duk tunanin ya ƙare sai wannan hanyar. Wannan me? Khutuwati shaitan. Ya sa tarko, ya sa masa matakai kuma ya cafke shi. Ɗalibi wai ba shi da kuɗin scholarship, sai ya je ya kama 'yan garinsu, ya ɗan garinsu, ɗan makota, ya ɓoye shi, yana buga wayar ƙarya a zo a ba da fansa. Da wannan wai shi a tunaninsa zai je ya biya kuɗin scholarship, kuma da yake so ya karatu ya zo ya zama mai amfani a cikin al'umma. Wannan me? Khutuwati shaitan. To don haka duk wata hanya mummuna da za mutum za ta zo masa, to sai ta ka tsantsan da ita. Wataƙila abin da za mu haɗa a nan shine mai ɗan uwan shaiɗan shine zuciya. Tare suke aiki, abokan aiki ne tare. Ta shaiɗan da zuciya tare suke aiki. Isa kisa Annabi Yusuf, Allah ya kawo wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Annabi Yusuf ya ce ba zan taɓa kuɓutar da kaina ba, da zuciyata ba, domin zuciya mai yawan umarni ce da mummunan aiki, sai wanda Allah ya ji kansa. Naka idan shaiɗan ya zo ya riya, zuciya kuma sai ta ƙarfafa, ko ɗaya in ya zo da tunanin ɗaya sai ya zo ya ƙarfafa, sai su haɗu su yi aiki tare na mai su halakar da ɗan adam. Wala udillannahum, lalle sai na batar da su. Wala atiyannahum min bayni aydihim wa min, zai zo musu, shaiɗan zai zo ta ko ina, ta gaba, ta baya, ta sama, ta ƙasa, ma'ana duk ta inda baka tunani sai ya zo wa mutum. A gani ko? To shi sa Allah ya ce mu kiyaye shi, inna ma ya'muru bis-su wal fahsha. Kadai ne shaiɗan yana umarni ne da mummunan aiki da kuma alfasha. Sannan yana sa ku cewa Allah abin da bai faɗa ba shine ku haramta abin da Allah bai haramta muku ba. Allah abin da bai haramta ba kan mu ce Allah ya haramta. Gani ko? Wai sa wani yake cewa wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa inhuma mahadaka nusa fattahimi. Ka sabawa rai, ka sabawa shaytan. Busiri, Imam al-Busiri yake faɗa, ya ce idan suka tsantsantan ma da nasiha to fattahimi, ka tuhumci wannan nasiha. Suka ce yi kaza, a nan ne mafita, a nan za ka ci nasara, A nan za ka samu abin da kake so. To fattahimi, ka tuhumci wannan nasiha tasu. Ma'ana ka tsaya kai nazari gaba da baya, ka kai ka kawo, kai shawarwari ga mutanen kirki don kakkai saurin aiki da wannan nasiha tasu. Saboda mafi yawan nasiha su menene? Halaka ne. Allah subhanahu wataala ya mana tsari da su. Na'am.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Na'am, kafin mu je kan wannan aya, batun halalan tayyiban, abin da yake halal da kuma wanda yake mai tsarki. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Amma mafi yawan abubuwan da Allah ya halatta mana suna da yawa, musamman na abinci, ba za mu iya iyakance su ba. To shi sa sai ce tayyiban, wanda yake mai tsarki, tayyiban lafiyayye wanda ba zai cutar ba. Gani ko? Wanda ba zai cutar ba. Sannan tsatsarka. Tsatsarka ɗin nan wanda shari'a ta mana bayanin tsarkinsa. Tayyiban lafiyayye shi ma menene? Sharaɗi ne. Kenan ko da shari'a ta halatta, kaga sharaɗin farko ya samu ko? Amma sai zama ba tayyib ba, mummuna ne. In aka ci zai cutar, sai ka yi me? Sai ka guje shi. Ko kwanakinsa sun ƙare, ko an haɗa mai kyau da mara kyau a ciki, wanda in ka sha zai cutar da kai. Duk wannan ya ko da halal ne ya zama halal, amma kuma bai zama mai ba, bai zama tayyiban ba. A nan ya zama mai, ya zama haramun kaci. Da haka duk irin abubuwan da za a kawo mana marasa kyau, abubuwan da suke rubabbu, abubuwan da suke kwanakin su ya ƙare, wannan an ci za su cutar, duk sun shiga sun zama ba su da sifar tayyiban. Wannan da haka ba za mu yi amfani da su ba. To zai gaya mana fa'idar cin kuma abu wanda yake tayyib a aya uku bayan wannan, domin mu san muhimmancin cin abin da yake halal kuma tayyiban. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, idan aka ce da su ku bi abin da Allah ya saukar, qalu sai su ce bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, wai za mu ba abin da muka samu iyayenmu a kai. Wannan me kenan? Bin gargajiyanci mara ma'ana. Akwai gargajiyanci mai ma'ana wanda bai saba shari'a ba, akwai gargajiyanci mara ma'ana irin wannan na mushrikai. Ku bi Allah, ku kaɗaita Allah, ku bi manzon Allah da ya zo da littafin Allah, sai su a mu abin da muka sani alloli da yawa. To wannan gargajiyanci ne mara ma'ana. Amma gargajiyancin da aka same su da su na amana, na riƙon amana, na girmama na gaba, na girmama baƙo, gargajiyancinsu ne mai ma'ana kuma shari'a ta zo ta tabbatar da shi. Don haka waɗannan ba za a bi wannan ba. Awalau kana abahum la ya'qiluna shay'an, ko da ma iyayen nasu ba sa fahimtar komai, wala ya tununa kuma zama akan shari'a ba, sai su bi su a haka. A wata ara ya ce wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah, idan aka ce ku ba abin da Allah ya saukar, qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi aba'ana, sai mu ba abin da muka samu, shine ma'ana alfaina din, sai mu abin da iyayenmu muka same su akai. Shine Allah ce awalau kana shaytanu yad'uhum ila azabi sa'ir, ko da shaytan kiran iyayensu yayi zuwa wuta, su ma sai su bi iyayen nasu zuwa wuta. Akwai hankali a cikin wannan? Kamata ya su dawa hankali, su yi taka tsantsan. Kenan kaga shaidan ne yake nan ya ja iyayensu zuwa azabi sa'ir, su ma kuma suka ce wai haka za su bi nasu iyayen. Kaga wannan makahon bi ne wanda ba shi da ma'ana. Ba a san taƙalidanci wanda yake makaho. Abinda ake so ba biyayya mai ma'ana, wanda za mu yi magana akan taƙalidanci.
A matsalin ladina kafaru, waɗanda suka kafurta.
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء، صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Da Allah ya kawo cewa ko da iyayensu ba sa hankalta, ba sa shirya, sai ce to ai misalin irin waɗannan kafiran kamathali ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'an, kamar wanda yake ihu ne da abin da baya ji sai dai kira da hayaniya. To wannan an ba da misali ne da dabbobin da ake fita kiwo da su, ko? Idan wanda yake kiwon su yana masa magana, bi dama, bi hagu, kai aura, kakkaci wannan, yana jin abin da yake hayaniya kawai yake ji. Abin da ya sani tsawar kawai ya sani. To wai su ma waɗannan irinsu kawai tsawa suke ji. In an kira su zuwa hanyar shirya kamar ihu da hayaniya kawai suke ji, amma ba sa fahimtar, la yahtaduna, ba sa fahimta abin da ake kiransu zuwa gare shi. Summun, sun zama kamar kurame na gabarin jin gaskiya, bukumun, bai bayi gabarin furta abu na gaskiya, awiyun, makafi gabarin ganin hanyar gaskiya. Don haka me zai faru gare su? Fahim la yaqulun, haka ba su taɓa hankalta ba, ba su taɓa fahimta. Ga kurumta, ga bebantaka, ga makanta, ta yaya mutum zai fahimce ka? Sai dai wanda Allah ya yi wata baiwa ko wanda kuma wannan sai na musamman ne. Amma waɗannan abubuwa su haɗu guda uku, ta yaya za ka fahimtar da mutum? Da hannu ba ido, da baki baya ji, sai mai kuma idan a furtawa ne ba zai iya furtawa ba, lantana yi ma tambaya ka gane me yake so. Don haka hanyar shirya ga wannan tana da wahala. Shi sa Allah ya ce to waɗannan kamar irin waɗannan dabbobin ne. Wannan takalidanci da suka yi, mummunan takalidi. Muna da takalidi iri biyu. Akwai at-taqalidul a'ma, makahon koyi, shine wanda mutum zai bi mutum ba akan dalili ba. Wannan takalidi ne mummuna. Idan wancan ya zama akan halaka yake, kai ma ka tafi me? Kai ma ka tafi akan halaka. Kamar irin wannan da suka ce bal nattabi'u ma alfaina alaihi abana, wai za su bi iyayensu. Allah ya ce to ko da iyayen ba su da hankali, ko da iyayen ba sa shirya, kenan sun yadda inda suka halaka su halaka. Ko kuma aya ta biyu, ko da shaidan ya kira iyayen zuwa hanya halaka sa'ir, su ma kenan sun yadda su bi su. To wannan taqalid a'ama kenan. Na biyu shine taqalid hasan, koyi kyakkyawa, taqalidanci kyakkyawa, shine wanda kake bi yana da hujjar abin da yake yi, sai kake bin sa saboda hujjar da ya dogara shi ma da ita. Amma kai in an ce ka ɗauko littafi ka nuna hujja, ba za ka iya ba. In an ce ga nasi ka fito da istinbadi, ka tsago hukunci daga ayar, ba za ka iya ba. Amma wanda kake bi shi ya san nassin, kuma zai iya tsago, zai iya ijtihadi ya ciro hukunci daga cikin aya, akan haka kake bin sa. Wannan takalidi ne hasan, takalidi ne wanda yake kyakkyawa. Haka Allah ya zargi mummuna, amma Allah ya yabi wanda yake mai kyau, wanda Ibn Abdul Barr ya zo mana da fasali guda game da abin da ya shafi irin wannan, inda ya ce fasadi taqalidi wa nafihi wal farqi bayna taqalidi wal ittiba. Bacin taqalidi yana nufin makahon taqalidi, koyi, da kuma kore shi, da bambanci tsakanin taqalidi da kuma biyayya. Da haka mummunan taqalidi, makahon taqalidi, wannan shine taqalidi ɓatacce. Amma wanda ya zama kana bin sa a bisa hujja da dalili, wannan shine ittiba, biyayya wacce ainihin shari'a take so kuma ta yadda da shi. Ya zo da dalilai da dama, daga ciki akwai faɗin Allah da ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum Arbaban min dunillah, hadisin Huzaifa. Sai Huzaifa yake cewa ai ba bauta musu suke ba. Walakin kanu yuhilluna lahum al-harama fa yuhillunahu wa yuharrimuna alaihim al-halala fa yuharrimunahu. Ba wai Yahuda suna bin da Nasara suna bin malamansu da masu bautarsu. Yace a bauta, sai ce a ba bauta musu suke ba, sai dai idan suka ce musu abu kaza haramun sai su yadda haramun ne, in suka ce musu kaza halal ne sai su yadda halal ne. To ya ce to ai shine bautar wannan. Kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Yace to ai haka Allah ya ce ba mu aiko ko a cikin waɗanda suka gabata na daga mutanen birane ba wani mai gargaɗi, sai majiya daɗin sun ce mu mun samu iyayenmu akan wata al'ada kuma mu za mu koyi da su akan wannan al'ada. To wannan al'adar kenan ko da ba daidai ba ne za su bi su akan wannan. To da ayoyi dai da ikawo da dama, hadda cikin hadda wannan aya istabarra allazina tabi'u min allazina taba'u, da kuma wannan wacce muka karanta, shine sai ce wa qad ihtajjal ulama'u bi hadhihi al-ayat. Malamai sun kafa hujja da waɗannan ayoyi fi ibtalit taqlid, wajen bata mummunan koyi. Walam yamna'hum kufru ulaika min jihati al-ihtijaj biha, kafircin waɗannan bai hana su kafa hujja da ita ba. La'anna tashbiha lam yaqa min jihati kufri ahadihima wal iman al-akhar, domin kamantawar da aka yi a nan ba wai dan kafircin ɗaya ba ne da imanin ɗaya. A wa inna ma waqa tashbihu bayna at-taqlidayn bi ghairi hujjatin lil muqallidi, a ya abku ne dan koyi da wanda ake koyi da shi ba tare da hujja ba. Ka gani ko? Kenan ashe koyi ba tare da hujja ba shi ma me sai zama kaman bauta kenan. Amma in ya zama da me, in ya zama da hujja, to wannan shine biyayya, bi kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa ma kana Allah li yudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. To sannan a ƙarshe ya zo da me, da hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce dalili akan ya zama duk wanda za a bi ya zama yana da madogara, saboda manzo Allah yana cewa taraktu fikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima, na bar muku al'amura guda biyu wanda ba za ku taɓa bata ba in kun yi riko da su, su ne kitab Allah azza wa jalla wa sunnata rasulihi. Kina ashe wanda kake koyi da shi in ba da waɗannan ya riko ba, kayi me? Kayi makahon koyi ko kayi makahon takalidanci wanda ba a san sa. Na.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم
Lokaci yayi.
واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
To gashi an karanta wannan aya kuma lokaci ya cika, za mu tsaya a kanta domin za ta mana bayanin hikimar da ta sa Allah ya ce kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Allah subhanahu wa ta'ala ya gane da mu. Wallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.